Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Jama'a tambaya, nasiha kuma a kaina a kanka. Jama'a magana ce akan gawa. Shin don Allah malam zan tambaye ka, lokacin da kana zaune aka zo aka ce maka da Allah malam bismillah wane ya rasu ko kuma wance ta rasu, lokacin da ka je ka samu wannan gawa a cikin ɗaki a kwance ta mutu, shin ya za ka yi mata? Ya za ka yi mata? Wace iriyar kwanciya ya kamata ka yi mata? Ya kamata ka ajiye ta? Magana ta farko kenan kuma tambaya. Sai magana ta biyu, sai aka ce ana buƙata ka taimaka ka zo ka yi magawan nan wanka. To lokacin da ka zo yi mata wannan wanka, shin don Allah malam ya za ka yi ka cire mata tufafin da ke jikinta ka yi mata wanka? Kuma ya za a yi ka yi mata wannan wankan? Kuma wankan nan ƙwaya nawa ake yi? Ƙwaya nawa ake yi? Ƙwaya ƙwaya wankan nan ƙwaya nawa ake mata a sallame ta? Kuma ana so ka yi abin ne yadda ya dace da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan lokacin manzon Allah an yi mutuwa kuma an yi wannan wankan gawa, kuma bayan manzon Allah ya rasu an yi mutuwa kuma an yi wannan wankan gawa. To ya za a kai mata wannan? Muƙaddara ka yi ka iya. Da me da me ya kamata ka nemo ka zuba a cikin wannan ruwan wankan gawan? Kuma ruwan kala nawa ake nemowa a samu? Eh, kala nawa ake nemowa? To bayan da ka gama wannan wankan gawa sai ka ce ka gama, sai aka ce malam ana so ka taimaka ka zo ka yi ma wannan gawar sallah, kai za ka limanci wannan gawar. To lokacin da aka ɗauko maka wannan gawar, idan namiji ne daidai wani saitin shi ya kamata ka tsaya, idan kuma mace ce daidai ina ya kamata ka tsaya a saitin ita wannan gawar ta ya mace. To muƙaddara ka zo ka fara, muƙaddara an kawo gawa gaban ka an ajiye a matsayin ka na liman, sai ka taho. To don Allah bayan ka tsaya inda ya dace ka tsaya a saitin wannan gawa, to wace iriya addu'a ce ya kamata ka yi? Wace iriya addu'a ce ya kamata ka yi wannan gawar idan namiji ne? Idan kuma ya mace ce, wace iriya addu'a ya kamata ka yi mata? Eh, to sai kuma wata tambayar, shin kai a matsayinka na liman ga mun ji ga abin da ke wuyanka, ga nauyin da ke kanka, to da ni magaji mai naƙa ɗan ja da sauran ƴan uwana ga sunan mamu, mu kuma me ya kamata mu karanta a cikin wannan sanda muke yin wannan sallar gawa muna bayan ka a matsayinka na liman? Muna bayan liman, me ya kamata mu karanta? Ko ba za mu yi karatun komai ba, ba za mu yi magawa wannan addu'a ba, liman ne kaɗai yake da haƙƙin yi wannan gawa addu'a. Eh, shi kaɗai ne ya kamata ya wannan gawa addu'a. Mu iyakacin mu kawai aikin mu kawai mai kabara mu ce Allahu akbar. Kuma wajen yin wannan kabara, shin ɗagawar farko, wannan kabarar da ake yin ta farko, idan muka ɗaga hannun mu, shin duk kabara za mu ɗaga hannun mu ne ko ba za mu ɗaga ba? Kuma fa ina so ne mu fuskanci sunnar Manzon Allah. Eh, shine. To bayan da muka gama wannan sallar gawa, shin gagawa an gama sallah, to shi wannan gawa da za mu ɗauke ta, mun ɗauke ta a ina ya kamata mu ɗauke ta? Kuma da muka ɗauke ta zuwa makabarta, wace iriyar tafiya ya kamata mu yi da ita? Eh, ya kamata mu yi. Bayan da muka isa cikin makabarta muka sauke wannan gawa a gefen kabarinta, sanda muka ɗauko ta za mu saka ta a cikin ramin ta wannan gawa. To lokacin da muka saka wannan gawa a cikin wannan rami, muka tabbatar da naman jikinta ya haɗu da ainihin ƙasar kabari, wato cikin wannan ramin, shin wace iriyar kalma ya kamata mu faɗi? Wace iriyar addu'a ya kamata mu yi? Za ka ji da yawa mutane suna cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan abin, wannan kalmar shahada da muke yi ya dace da sunnar Manzon Allah ko bai dace ba? Idan ya dace to sai mu ci gaba, idan kuma bai dace ba sai mu dakata, mu nemo asalin yadda annabi ya ce a yi lokacin da aka saka wannan gawa a cikin wannan kabari. Tunda akwai azkar, ta yi wakila wannan kalmar shahada ce, ta yi wakila kuma ba ita ba ce. Sannan manzon Allah ya ce idan kun binne gawa a cikin kabari ku tsaya ku yi mata addu'a, dan a lokacin ne ake yi mata tambaya, domin Allah ya tabbatar da diga-diganta ta samu damar amsa wannan tambayoyi da za a yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, da ni magaji mai naka ɗan ja da ku, ku zo mu rangada mu tafi wajen malamai mu koyo yadda ake yin wannan al'amari. To mun ji, to wajen yin wannan idan ya dace, to sai magana ta gaba. Wannan addu'a da aka ce da manzon Allah ya ce a yi ma gawa bayan da muka binne ta a cikin kabarinta, shin wai addu'an nan yaya ake yin ta? Yaya manzon Allah ya koyar? Yaya siffar addu'a take daga bakin manzon Allah? Saboda yayi, na tabbatar da manzon Allah an binne gawa ya tsaya gaban kabarinta ko kuma ya tsugunna ne. Mu je dai mu tambaye malamai yaya yayi wajen yin wannan addu'a, yaya siffar addu'a take. Karka ra'ayin kar in ra'ayina, a ra'ayin malamin kai kasance ya zo daidai da ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'ar yaya ake yin ta? Eh.
Yaya ake yin ta, kuma yaya siffarta yake, kuma addu'an da ake ta yaya ake yin ta? Ai akwai, saboda manzon Allah na tabbatar na shaida an binne gawa yayi wannan addu'a. To don haka ni wannan addu'a da nake so mu riƙa yi a cikin makabarta, kada mu yi ra'ayinmu. A'a, ya kamata mu tsaya mu duba mu ga ra'ayin nan namu ya zo daidai da yadda annabi ya ce a yi. Idan ya zo daidai mu yi gaba, idan bai daidai ba mu yi fatali da shi, mu je mu nemo na annabi. To kai kuma ɗalibi da kake zuwa makabarta a ce a zo a magawa addu'a, ina haɗa ka da girman Allah, kar ka bi ra'ayin malamin ka. In dai ra'ayin malamin ka ya saba wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɗauke shi, kai fatali da shi, ka je ka nemo na annabin nan. Ai malaman nan sun sani bango da bango, daga farko har zuwa ƙarshe, gwargwado Allah ya koyar da su, Allah ya koyar da su, Allah ya sha da su wani ilimi. Ya kamata mu ma mu je mu ɗamfara daga cikin su, gaskiya ne. To wannan shine daga ni na kuma gaje mai naka danja Sunna TV. Allah ya man gafara, ya muku gafara, ya sa mu gidan aljanna firdaus.